Yaƙin Ukraine na ƙoƙarin shiga shekara ta huɗu yayin da ake maganar an kusa cimma matsaya. Ukraine da Amurka na da'awar an kusa kammala ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya. Amma Rasha na ƙara matsin lamba a fagen daga tare da neman cikakken iko da yankin Donbass. Rikice-rikicen tekun Baltic da barazanar tsaro na ƙara tsananta yanayin fargaba a ƙasashen Turai. A Afirka ta Kudu kuma za ku ji cewa ƙasar ta jawo fushin Amurka bayan amincewa da atisayen sojojin ruwa na Iran, Rasha da China a ruwanta. Trump ya mayar da martani da ƙaƙaba haraji da kuma barazanar siyasa. Rikicin ya nuna sabuwar gaba tsakanin Amurka da ƙasashen BRICS, wanda ka iya jefa Pretoria cikin matsin tattalin arziki da rikicin cikin gida. A nan gida Najeriya kuma za ku ji yadda shugaba Tinubu ya fara shekarar 2026 da hutu a nahiyar Turai, yayin da Najeriya ke fuskantar rikicin tsaro da matsanancin hauhawar farashin kaya. Sabbin dokokin haraji suna ƙara tsananta wahalhalun rayuwar jama'a, yayin da 'yan adawa ke sukar tafiyar shugaban a irin wannan lokaci. Suna ganin hakan a matsayin rashin tausayi da halin da ƙasar ke ciki. Bari mu fara da yaƙin Ukraine, wanda aka fara shi tun a shekarar 2022, kuma yanzu an shafe kusan shekaru 4 ana gwabzawa. A wannan makon an fara ganin alamun cewa ƙila ƙarshen wannan yaƙi ya kusanto. Ukraine ta ce an kusa cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Haka ma shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa ana dab da cimma matsaya. Amma daga ɓangaren Rasha, saƙonnin da ke fitowa sun bar duniya da tambayoyi fiye da amsoshi. A maimakon ta yi magana kai tsaye kan sulhu, Rasha ta zargi Ukraine da yunƙurin kashe Vladimir Putin ta hanyar harin bam a gidansa. Sai kuma Putin ya fito da jawabin sabuwar shekara wanda ya fi mai da hankali kan yaban sojojin Rasha fiye da maganar sulhu. Ga abin da Putin ke cewa. Kun ɗauki nauyin kare ƙasarku da gaskiya da adalci. Miliyoyin 'yan Rasha suna tare da ku a wannan daren sabuwar shekara. Muna tare da ku. Muna yi muku fatan nasara. Muna da tabbacin nasarar Rasha. Abin da ya jawo hankali shine a cikin jawabin da bai wuce mintuna 3 ba, sakan 30 kacal, Putin ya sadaukar don yin magana kan batun yaƙin Ukraine. Wani abu da ya bambanta ƙwarai a jawabinsa na shekarar 2022 lokacin da ya keɓe kusan mintuna 9 yana magana kan yaƙin Ukraine. A wancan lokaci yana tsaye ne tare da manyan jami'an sojinsa kuma ya cicciki ƙasashen yamma. Amma a wannan karan ya bayyana ne cikin nutsuwa da taƙaita jawabinsa ba tare da ya yi magana kan tattaunawar zaman lafiyar ba. A ɓangaren tattaunawa kuwa, Ukraine da Amurka na cewa an cimma kusan kashi 90 cikin 100 na yarjejeniyar zaman lafiyar, amma Moscow na nuna shakku. A ɓangaren fagen daga kuwa, Rasha na ƙara matsa lamba, tana baiwa sojojinta sabon umarnin ƙirƙirar wasu sabbin yankunan kariya a cikin ƙasar Ukraine, matakin da zai iya ƙara tsananta wa rundunar Ukraine wacce tuntuni ta daɗe da gajiya. Babbar matsala game da tattaunawar ita ce yankin ƙasa. Babbar buƙatar Putin ita ce mallakar yankin Donbass gaba ɗaya. Yanzu haka ya riga ya mamaye kusan kashi 90 cikin 100 na yankin, amma yana son Ukraine ta miƙa sauran yankunan da suka rage a hannunta. Volodymyr Zelensky bai amince da hakan ba, ya dai ba da shawarar kaɗa ƙuri'ar raba gardama a Ukraine tare da ƙirƙirar yankin da babu sojoji a matsayin sulhu. Ga abin da Zelensky ke cewa. Ba za mu sanya hannu kan yarjejeniya mai rauni ba, za mu sanya hannu ne kawai kan yarjejeniya mai ƙarfi, yarjejeniyar da za ta samar da zaman lafiya ta dogon lokaci ba ta kwanaki ko watanni ba. Yayin da ake magana kan zaman lafiya, Rasha na ƙara matsin lamba ba wai kawai ga Ukraine ba, har ma da tekun Baltic. Finland ta kama wani jirgin dakon kaya daga Rasha mai suna Pittsburgh, wanda ake zargin ya lalata igiyar sadarwa ta ƙarƙashin teku da ke haɗa Finland da Estonia. Jami'an tsaron Turai na gudanar da bincike kan lamarin, suna zargin cewa wannan na iya zama wani aikin ta'addanci ta hanyar jan igiyar sadarwa da ƙugiyar jirgi don lalata ta. NATO ta ce duka yankin ruwan Baltic na cikin halin ko ta kwana, inda ƙasashe takwas mambobin ƙungiyar ke kewaye da yankin. NATO ta ƙara yawan jiragen ruwa, jiragen sama da jiragen ruwa marasa matuƙi domin sa ido. Masana tsaro na Turai na cewa wannan na nuna salon yaƙin zamani, yaƙin da ba a bayyana ba, inda ake kai hari kan wutar lantarki, hanyoyin sadarwa da bututun iskar gas. Duk da maganar sulhu, Putin bai sassauta matsayinsa ba. Alamu na nuna cewa yaƙin ba zai ƙare nan kusa ba, kuma Turai na shiga wani sabon yanayi na tsoro da rashin tabbas. Yanzu kuma bari mu leƙa Afirka ta Kudu, inda ƙasar ke fuskantar sabon ƙalubalen diflomasiya da shugaban Amurka Donald Trump tun a farkon wannan sabuwar shekara. Afirka ta Kudu ta tabbatar da cewa za ta karɓi baƙuncin atisayen sojojin ruwa na ƙasashen Iran, Rasha da kuma China a ruwanta daga ranar 9 zuwa 16 ga watan Janairun 2026. Sunan atisayen shine Will for Peace 2026. Wannan atisayen, wanda aka tsara yin shi tun a watan Nuwamban 2025, an ɗage shi ne saboda taron G20 da aka yi a Johannesburg. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta ce wannan shiri na cikin tsarin haɗin gwiwar ƙungiyar BRICS, wadda a baya ta ƙunshi Brazil, Rasha, India, China da kuma Afirka ta Kudu, kafin a ƙara wasu ƙasashen shida, ciki har da Iran, tsakanin shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Amma wannan mataki ya fusata Washington. Trump ya yi barazana ga ƙasashen BRICS, yana cewa zai lafta musu harajin kaya idan suka yi yunƙurin rage amfani da dalar Amurka a cinikayyar duniya. Game da Iran kuma, Trump ya ce ba zai taɓa bari ta sake gina shirinta na nukiliya ba, musamman bayan yaƙin kwanaki 12 tsakanin Iran da Isra'ila a watan Yunin 2025, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane sama da 1,100 a Iran da kuma 28 a Isra'ila. Yanzu da Iran ta shiga cikin atisayen sojojin ruwa a Afirka ta Kudu, ana sa ran dangantakar Pretoria da Washington za ta ƙara tsananta. A cikin gida kuma, jam'iyyar Democratic Alliance wato DA, wadda ke cikin gwamnatin haɗin gwiwa ta shugaba Cyril Ramaphosa, ta nuna adawarta da atisayen. Ga abin da jam'iyyar ke cewa: Karɓar sojojin Iran da Rasha tamkar zaɓar tsagi ne. Waɗannan ƙasashe ne da ke ƙarƙashin takunkumin Amurka, kuma suna da hannu a rikice-rikicen da ke take haƙƙin ɗan adam. Wannan atisaye yana aikawa da saƙon siyasa ne ƙarara. DA ta kuma yi zargin cewa alaƙar tsaro tsakanin Afirka ta Kudu da ƙasashen da ke mulkin dimokuraɗiyya na taɓarɓarewa, musamman da ƙasar Amurka. An soke atisayen sojoji da Amurka kuma an samu ƙarin takaddama ta diflomasiyya. Trump ya riga ya lafta harajin kashi 30 cikin 100 kan kayayyakin Afirka ta Kudu, ya kuma yi zargin ƙasar da nuna wariya ga fararen fata 'yan Afirka ta Kudu tare da yin ikirarin ana yi musu kisan ƙare dangi, ikirarin da Pretoria ta musanta. Haka kuma, ƙarar da Afirka ta Kudu ta maka Isra'ila a gaban Kotun Duniya ta ƙara ɓata wa Trump rai. Trump ya ƙaurace wa taron G20 a Johannesburg, kuma yana barazanar cire Afirka ta Kudu daga taron G20 na bana da Amurka ke shirin karɓa. Masana tsaro na ganin cewa wannan ba ƙarshen dangantakar Afirka ta Kudu da Amurka ba ne, amma yana ƙara tsananta matsalar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu. Afirka ta Kudu ta shiga tsakiyar faɗa tsakanin Amurka da ƙasashen BRICS, faɗa kan iko da tattalin arziki da kuma kariyar kuɗin Amurka wato dala. Kuma duk wani takunkumi na Amurka na iya cutar da talakawan Afirka ta Kudu, wanda hakan zai jefa gwamnatin Ramaphosa cikin rikici a siyasa a gida. Yayin da Afirka ta Kudu ke ƙoƙarin riƙe matsayinta na 'yar babu ruwanta, alamu na nuna cewa wannan sabon atisayen sojojin ruwa na iya ƙara tsamin dangantaka da Amurka tare da jefa sabuwar shekarar 2026 cikin sabon yanayin rashin tabbas a diflomasiyyar duniya. A Najeriya kuma za ku ji cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya fara sabuwar shekararsa a nahiyar Turai, yayin da Najeriya ke fuskantar tashin hankali. Shekarar 2026 ta shigo, yawancin mutane na ganin fara sabuwar shekara da hutu abu ne da ya dace. Haka ma abin yake ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Amma lokacin tafiya hutun nasa ya tayar da ƙura a cikin gida. Shugaba Tinubu ya yi maraba da sabuwar shekara ne a nahiyar Turai bayan da ya bar jihar Legas a makon da ya gabata. Fadar shugaban ƙasa ta fitar da sanarwa kan hutun ƙarshen shekara da shugaba ke yi bayan kammala hutun nasa a Turai. Ana sa ran Tinubu zai wuce Abu Dhabi domin wata tafiya ta aiki.
Bisa gayyatar shugaban ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato Sheikh Mohammed bin Zayed, domin halartar taron Abu Dhabi Sustainability Week wanda za a gudanar a farkon watan Janairu. Bayan kammala taron, ana sa ran shugaban zai koma gida Najeriya. Sai dai lokacin da aka zaɓa domin wannan tafiya ya zo ne a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar munanan rikice-rikice har guda biyu, wato rikicin tattalin arziki da kuma rikicin tsaro. Bari mu fara da rikicin tattalin arziki. Tun a jiya ne, wato 1 ga watan Janairu, sabbin dokokin haraji suka fara aiki a ƙasar. Cikin dokokin akwai ƙudurin kuɗi har guda huɗu da shugaba Tinubu ya sanya wa hannu a watan Yuni. Manufofi sun nuna manufar sake fasalin tsarin haraji a Najeriya. Shugaba Tinubu ya bayyana waɗannan sauye-sauye a matsayin babban gyara da ba kasafe ake samu ba a cikin ƙarni guda. Yana mai cewa dokokin ba wai sun ƙara haraji ba ne, sai dai sun gina sabon tsarin tattalin arziki. Sai dai masu sukar gwamnati ba su yarda da hakan ba. A ƙarƙashin sabuwar dokar an ƙara harajin VAT daga kashi 7.5 zuwa 12.5 cikin ɗari. Masu sukar gwamnati na cewa wannan zai ƙara tsananta rayuwar wahala a ƙasar da ke da jama'a sama da miliyan 200. 'Yan majalisar adawa sun kuma buƙaci a jinkirta aiwatar da dokokin. Sun zargi gwamnatin Tinubu da saka wasu tanade-tanade a cikin dokokin da aka wallafa ba tare da amincewar majalisa ba. A cewar su, waɗannan ƙarin tanade-tanaden sun bai wa hukumomin karɓar haraji manyan iko fiye da kima. Duk da wannan ruɗani, shugaban ƙasar yana can a Turai yana hutawarsa abinsa. Na biyu kuma shine rikicin tsaro. A ɓangaren tsaro kuwa, 'yan ta'addan ISIS da sauran ƙungiyoyi masu riƙe da makamai na ci gaba da cusa tsoro a sassa daban-daban na ƙasar. Hare-hare da sojojin Amurka suka kai kan sansanonin ISIS a Najeriya na fuskantar tambayoyi kan inganci da sahihancin bayanan leƙen asiri da aka yi amfani da su. Talakawan Najeriya na ci gaba da fama da sakamakon wannan farmaki. A irin wannan yanayi na rikici, galibi shugabanni kan rage tafiye-tafiyensu na aiki ko kuma na hutu. Amma alamu na nuna cewa fifikon shugaba Tinubu ya sha bamban da sauran shugabannin duniya. 'Yan adawa sun caccaki shugaba kan tafiye-tafiyen nasa da suka ce bata dace da yanayin da ƙasar ke ciki ba. Sun kira matakin nasa da na rashin tausayi. Yanayin da miliyoyin 'yan Najeriya ke fama da tsadar rayuwa da kuma ƙaruwar talauci, sabbin dokokin haraji na ƙara haddasa muhawara da fargaba. Amincewar jama'a ga gwamnati na raguwa cikin sauri a wannan lokaci. Rikicin tsaron Najeriya bai ƙare ba, amma shugaban ƙasar na bulaguro don hutawa a ƙasashen ƙetare, wanda hakan alamu ne na bai damu da waɗannan abubuwan da ke faruwa ba a ƙasarsa. Kada ku manta, ku danna mana like kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗu a wata sabuwar bidiyon.